Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, al'ummomin yankin Niger Delta sun buƙaci aiwatar da dokar PAI da gwamnati ta samar shekaru da dama da nufin inganta rayuwarsu, amma suka ji shiru. Ana zaman ɗarɗar a wasu yankunan Cote d'Ivoire yayin da ya rage ƙasa da mako guda a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa mai cike da cece-kuce. A yau Talata ne tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy zai fara zaman wakafi na shekaru 5 a gidan yari sakamakon samunsa da laifin karɓar kuɗaɗe a hannun shugaban ƙasar Libya marigayi Muammar Gaddafi domin yaƙin neman zaɓen da ya nasara a shekarar 2007. Ga labaran bi da bi, shekaru da dama kenan da gwamnatin Najeriya ta samar da dokar da ake kira PIA, wadda ta fayyace irin hakkoki da ya kamata kamfanoni masu baiwa al'ummominsu da ke da wannan arziki. Amma har yanzu mazauna yankin Niger Delta na cewa fa ba su ga wani sauyi ba a rayuwarsu. Daga Kalaba ga rahoton wakilinmu Murtala Adamu Ibrahim.
Lokacin da aka amince da dokar PIA a shekara 2021, mutane da dama sun yi farin cikin samar wannan sabon tsari a fannin man fetur a Najeriya. Dokar ta yi bayanin tabbatar da gaskiya da kuma adalci ga yankunan da ake haƙar mai. Amma bayan shekaru 3, mutanen yankin Niger Delta na cewa babu wani canji. Kamfanonin da ke haƙar mai ba su aiwatar da tsarin ba. Comrade Victor Onyega yana mai cewa.
Abin da suke yi babu ma'ana a ciki. Muna son ganin an kawo tsarin da zai warware matsalolinmu. Muna so a tabbatar mana da wannan.
Ɗaya daga cikin shugabannin al'ummar yankin, Ebere Kevin daga jihar Bayelsa, ya bayyana takaicinsa kan abin da ya kira da rashin cika alkawari daga kamfanoni na gaza aiwatar da dokar yadda ya kamata.
We went to the National Assembly. We fought.
Mun je majalisar tarayya, mun yi faɗa har da zubar da jini, duk saboda wannan kaso 3. Kamfanonin ne ke son tada zaune tsaye a ƙoƙarin su na haddasa wani rigima a al'ummominmu. Ba abin da suka sani illa raba kan mutane, kuma ba za mu zauna muna kallo ba.
Yayin da al'ummar yankin ke ci gaba da zargin kamfanonin da kin aiwatar da wannan dokar, wani daga cikin ma'aikatan kamfanonin da ke haƙar mai a yankin ya nemi na saka sunansa, da kuma ji da daman cewa shirye-shirye sun riga su yi nisa.
By the time the full
Da zarar an aiwatar da cikakken tsarin asusun al'ummomin da abin ya shafa, ina mai tabbatar ma cewa rayuwar waɗannan al'ummomi za ta inganta sosai.
Al'ummomin da yanzu na kira ga gwamnati da kamfanonin mai su gaggauta ɗaukar mataki domin tabbatar da cewar dokar ta fara aiki. Murtala Adamu Kalaba, RFI.
To, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ba wa gwamnatin ƙasar makonni 4 domin kawo ƙarshen matsalar da ke tsakaninta da ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya wato ASUU da sauran ƙungiyoyin manyan makarantun ƙasar. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero, wanda ya bayyana haka a zantawarsa da manema labarai, ya yi barazanar cewa muddin gwamnati ba ta ɗauki wani mataki ba har wa'adin ya ƙare, to lalle ƙungiyar za ta iya ɗaukar ƙwaƙwaran mataki. Kiran na zuwa ne a dai lokacin da ƙungiyar malaman ta ASUU ta ce ta fara tattaunawa da gwamnatin tarayya. Gwamnonin Kano da Katsina da kuma Jigawa sun shiga yarjejeniyar haɗin gwiwa kan bunƙasar wutar lantarki a jihohin nasu uku da ke arewacin Najeriya, tare da zuba hannun jari a kamfanin Future Energies Africa da kuma kamfanonin rarraba wutar lantarki a jihohin uku wato KEDCO. Gwamnonin sun cima wannan yarjejeniyar ce yayin wani taro kan bunƙasa lantarki da aka karkare jiya Litinin a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco. Manyan likitoci a ƙasar Chadi sun tsunduma yajin aikin kwanaki 7 daga ranar jiya Litinin, inda suka nemi gwamnati ta biya su wasu haƙƙoƙinsu da suka hada da inganta albashi da kuma kuɗaɗen alawus. Dr. Muhammad Ibrahim Dahab shine sakataren ƙungiyar manyan likitocin a Chadi, ga ƙarin bayani da yawa sashen Hausa na RFI.
Nous demandons simplement les moyens de soigner nos patients.
Da farko, muna neman a samar da yanayin da za mu iya kula da majinyata, domin a fili take cewa mafi yawan asibitoci ba su da kayan aiki kamar na'urar ɗaukar hoto da sauran abubuwan da ake buƙata don gudanar da bincike. Ya kamata a fahimci cewa asibitin da baya da kayan aiki tamkar soja ne da baya da bindiga. Wannan ne yasa muke neman a samar da kayan aiki a cikin asibitocin ƙasar Chadi. An fi fama da wannan matsala ce a sauran asibitocin da ke cikin yankuna.
Kuma muddin aka gaza ɗaukar matakan da suka dace, to za a wayi gari da tumbatsar marasa lafiya ne a cikin asibitocin birnin N'Djamena. Ba wai wasu kayan alatu muke buƙata ba, kawai a samar da kayan aiki ta yadda likita zai iya gudanar da aikinsa kamar yadda ya dace. Ta haka ne kawai za mu iya kula da marasa lafiya da kuma ceto rayuka.
Pour poser un diagnostic et pour soigner et sauver des vies.
Dr.